Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Zambadana kokin badana.
Killar Basir.
Duhun duhuni.
Fassarar Saira.
Yau da gobe.
Na sarki ne.
Wanne a ciki? Gaya min saƙon mai gida.
Abin da yake ciki shine jiya an yi zama da mai gida, kuma a kanka aka yi zama. Ya turo ni domin in maka kashedi.
Kashedi kuma?
Ka tsaya kyam, tayar ka ta yi billitini kuma tana iya fashewa a kowane lokaci.
Ta yi billi.
Hello baby. Hello baby. Ki bari na gama zan kira ki. Ina wani abu ne yanzu. Ki bari na gama zan kira ki. Eh, zan kira ki na gama. Yawa.
Kira min mai gida. Mai gida. Ya za ka turo sako kuma ka sa mutum ya zo har makwancinmu?
Ka haɗe ƙafafuwanka. Tayar ka ta yi billi, kuma nan ba da jimawa ba za ta iya fashewa.
Kuma yanzu ya zo gurinmu da waya. Ba ka tsammanin za a iya tracing ɗinsa? Ni ban yarda da shi ba.
A'a, ba zai ce komi ba. Ka ba shi waya mu yi magana.
Kar ka damu mai gida. Ai daga yau ma ba zai ƙara magana ba har abada. Ballantana ya iya tona mana asiri ko a bibiye shi.
Tashi kama ma sarki. A ɗauke motan a dajin nan, a fitar da ita waje, ka banka mata wuta.
To, madalla.
Muhammad Hamza.
To, Muhammad Hamza. Gashi. Gashi. Allah ya ba da sa'a. Kai tik ɗin wanda kake so. Ba ni bayro ɗin. To, masha Allah, Allah ya ba da sa'a.
Yawwa, sannun ku dai. Yawwa, sannun ku dai. Yawwa, sannun ku dai. Salamu alaikum. Sannun ku dai.
Wa alaikum salam.
Yawwa sannu. Ya aiki?
Malam,
Yawwa sannu.
me ya kawo ka? Me ka zo yi?
Ni ne youth leader.
Amma mun yi da shugaban jam'iyya cewa babu wani wanda zai zo daga jam'iyya, in ma ta kama dole to sai dai ko shi ya zo da kanshi.
To ai shi ɗin ne da bai samu dama ba sai ya turo ni a matsayin wakili. Shi ne na zo in wakilce shi.
Noted, kai jami'in tsaro.
Yawwa, yawwa, bismillah minti da.
To.
Yawwa, zo daga nan. Eh, yawwa, yawwa, sannun ku dai. Man Zakiru, ya ake ciki?
Kan kai daɗe.
Eh, eh.
Wallahi, wallahi akwai matsala. Saboda wallahi su ake dangwala mawa. Su ake dangwala mawa.
Man Zakiru, ka faɗa min gaskiya.
Su ake dangwala ma, shi yasa na ce ma akwai matsala.
Wai hasken?
Tun da na je shi kawai suke sa mako. Su suke kada ma duk ƙuri'unsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaji.
Subhanallahi, koma daga ciki, koma daga ciki.
Aha. Youth leader, ya ake ciki?
Ranka ya daɗe. Wallahi akwai matsala.
Yanzu ƙirga ƙuri'un ake yi?
Ina aka gama ranka ya daɗe? Ba a gama ba, amma haske ne ke gabanmu. Wallahi ranka ya daɗe, in iskan mutanen nan sun ci amanan. Wallahi haske suke ta zama. Ranka ya daɗe, nema yake wuce wuce da mu.
To kowa ya tashi ya tafi ya je sallah.
Sallah kuma ranka ya daɗe.
A dakatar da komai, a dakatar da jefa ƙuri'a, kowa ya tafi ya je sallah.
Ranka ya daɗe, ƙarfe 12 na rana fa yanzu fa.
Kowa ya tafi ya je alwala. Kafin a gama alwala, mun riga mun sa wani sallan dare. A tafi a je a yi sallah.
An gama ranka ya daɗe.
Sai godiya.
Sai godiya.
Sai godiya. A duniya, a duniya, a duniya,
Ya sunanka?
Sunana Sunusi.
Wa ya turo ka?
Kogo.
Kogo? How? Dama bai mutu ba?
Kogo yana raye, bai mutu ba.
Ba na tunanin akwai wanda ba mu kashe a nan wurin ba.
Na sauka ɗin lafiya, kuma duk abin da yake tsaye na kwantar da shi. Ni kaɗai ne nake tsaye. Na yi tsayuwar daka.
Ka yarda da abin da nake gaya maka, kogo na raye.
Haba bala, wa ma kake youth leader ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Haba youth leader, kamar mu ba 'ya'yan musulmai ba, muna musulmai, ka ce mu yanzu ƙarfe 12. Duba agogonka ko gudu take.
Ƙarfe 12 lokacin mu ku tarin sallah azhar ya tunkaro mu. Yanzu watakila cikin ku akwai mai laluri, wani sai ya je ya kama ruwa, wani ya yi tsugunni kafin a gama ai alwala lokacin sallar nan yayi. Idan aka gama sallah akwai abinci mai kyau da aka tanadar maku, mai girma baturen zaɓe, da abu mai sanyi. In ya so in aka gama kimtsawa sai a dawo a ci gaba da inda aka tsaya.
Eh, to madalla ai.
Eh, lafiya lau, sai a je a yi sallah.
A officer, ina ganin ya kamata sai mu je mu yi sallah sai mu ci abinci.
A ai daga wurinka kenan, ni ba ni da rigar kariya in kai kana da ita. Yana da kyau a ba mu adadin abin da aka samu yanzu in rubuta on record, in na je office in ba su don su san na yi abin da ya dace.
Haba ofisa, lokacin sallah ne fa.
Da Allah ba magana ka bace ba, ina magana da presiding officer, kana samun baki. In na je office za su tambaye ni ina record.
To kai Kai fa security ne.
In ce mun tafi sallah.
Yanzu idan aka baka bakin yanzu inda aka tsaya, shi zaka je kai. Ka bari a ida a gama sallah a ci abinci, sannan a zo a baka a ida zaɓe, sannan a baka.
Yawwa baba, faɗa mashi, ka kwantar da hankalinka ofisa. Yawwa.
A jama'a, da Allah da Annabi duka a yi haƙuri, a je a yi sallah a ci abinci, sai a dawo, sannan sai a ci gaba da zaɓe.
Dan manzon Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ce in na gaya ma gaskiya ba za ka kashe ni.
Abin da ya fi ɓata ma rai guda ɗaya ne zuwa biyu. A ce wannan mutanen local gama guda uku wa'anda muke tunanin cewar idan za a datsa mu gunduwa gunduwa suna ɗaya daga cikin mutanen da za su zo su ma a datsa su gunduwa gunduwa, a ce su ne mutanen da za su yi mana wannan abu. Billahi la ilaha illa huwa, akwai wani abu ciki.
To bari ka ji distinguish, duk wanda ya ci wani abu namu woman leader ba za mu yadda ba, sai ya maido mu shi.
Ko da za mu yadda dai akwai bai bai wallahi.
Honorable, ina ganin wannan abu akwai laifin shugabannin jam'iyya a cikin wannan al'amarin.
Amma hajiya kika kin taba gaya ma irin wannan magana tsakanina da ke?
Ba ka sani ba. Ya za a tara ku kila ma cikin namun ma ka ce in mutum yana yi yayi, in bai yi ya bari. To ta yaya za a ce an cimma nasara?
To ba za ba za
Ni ni wannan magana me ana a sanar mai da ita? Ni ana gaya ma wannan.
Ba za mu lamunta ba. Ba za mu lamunta ba.
Abin da nake so da kai jigo. A jigo. Hajiya. Hajiya ba shi ba, billahi la ilaha illa hu ba za mu ba wannan abu ba. Kuma billahi la ilaha illa hu sai mun samu shugaban jam'iyya mun yi wannan magana da shi dan ya san mun san abin da yake ciki. Bai yiwuwa hajiya, bayan da za a yi a ce mun kashe kuɗi sama da naira miliyan 100, wai wani ya zo ya ce wai wannan tafiyar mun faɗi. Kuma shi kanshi shugaban jam'iyya nawa muka faɗar a kan shi, nawa muka bayar?
Ranka shi daɗe, ina mai tabbatar maka.
Hajiya, bari in gaya maki, tashi zaki yi yanzu mu je wajen shugaban jam'iyya. Billahi la ilaha illa huwa wannan abin ba zai yi ba.
Magana ba ta yiwu. Ka ce zan bantan sarki ya jirge a cikin gaban ƙofar tsoro. Kai in baka san wannan abu.
Mu je hajiya.
Yanzu tashin zami?
To me muke jira? Me muke yi a nan wurin?
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Mun taru ne a nan domin mu taya ɗan uwanmu, abokinmu murnar gama karatun shi, sannan kuma da murnar baikon shi.
Kin zama ido, kin zama fitilla, ban gani sai da ke. Kin zama jinin jiki da fata, ciwo na ganin ki zana warke. Aisha, ita iya kwalliya.
Ado, ka ga yadda soyayyarka ta maida ni ko?
Na gani.
Ado, ina son ka wallahi.
Ni ma ina son ki, Sa'adatu.
Duk duniya ban jin cewar akwai wani ɗa namiji da ya taɓa zama cikin zuciyata irin ka. Ina son ka.
Haba masoyi.
Iye?
Ka duba wayanka mana. Ka gane ni ba?
Kan bala'i, all the way from Kano to Sokoto, fasa taya biyu, asarar miliyan 1, full tanki biyu, duka ya kare min a fulta don darajar manzon Allah ke bin adalci.
A wannan zamanin babu abin da ba za a iya yi ba. Mutum ma yanzu za a iya kirkira a kwamfuta.
Wato da na ga wannan falon sai na tana da falon Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha. Falon farko irin wannan ne exactly.
Obituary.
Babu wanda ya sanya aka yi mahaifin ya rasu. Daga ni sai ƙanina. Sai yanzu kai da ka ji labari.
Kuma ina tunanin kamar kai ma ba wani ba zai ƙara ji ba. Yau ka saba gani.
Tun daga titi yake bin yana cewa yana son mu.
Polio za a yi musu polio.
Dani ma ko mi hirstata mbala mi hirstata mo.
Yawa hirsu mu.
Eh, ni kirista ne. Ni kirista ne.
Na 'yan mata na mamajo, na mamajo, na mamajo, na 'yan mata na mamajo.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Allah mai yin yadda ya so, lokacin da yake so, sadda yake so, ga wanda yake so, kuma lokacin da ya dama. Allah mai yi ya amsa ya bamu.
Ai wallahu
daga hannun masu cewa sai su suke yi, suke sun manta da Allah, mu kuma muna tare da Allah. Insha Allah.
Ai wallahu galibun ala amri.
Walakin akasarun nas la ya'lamun.
Haka Allah ya ce.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu abin da ya rage mana kawai.
Na'am.
Sai mu jira mu ga shi babban nasu da me zai zo. Me zai ci da wani ido zai kalle mu yanzu.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai misalin saurare su.
Don ku ba irin abin da bai ba saboda ya kada ka. Allah bai nufa ba, Allah shine mai yin komai. Allah ya nuna masa iyakarsa ko yanzu.
Gaskiya ne.
Ai Allah shi man da kyau.
Da ka gaya min gaskiya, da na kashe ka da ƙaramin bindiga.
Ka yi haƙuri. Ya ka kashe shi kuma ka san akwai maganganu masu muhimmanci a bakin shi.
Duk abin da ya faɗa ƙarya yake yi. Idan muka bar shi ya koma, wanda ya aiko shi zai ci galaba a kanmu. Amma idan bai koma ba, ina da tabbacin idan kogo ne ya aiko shi to aikinsa ya ɓaci. Ba na so ya samu labarin ya mutu ko.
Ko yana da rai. A bar masa wasu wasi. Ku je ku binne shi a can baya.
A duniya zalunci makirci bai dorewa, ha'inci jahilci mi dainawa, kar mu cuci kowa, zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa. A duniya waɗansu an salwantar da rayuwa, a duniya waɗansu sun cutar duk da yan uwa, a duniya waɗansu babu na ci ga gishin ruwa, a duniya waɗansu kwana suka yi a damuwa, a duniya waɗansu ga jin daɗi na rayuwa.
An kai ɗaya lafiya? Haka.
Lafiya ne.
Oh.
Daga party office ka kira yanzu.
Lafiya dai ko?
Wai in je san gani na yanzu akwai wani urgent meeting.
To mu tafi mana.
Sun ce in zan tafi in tafi ni kaɗai, kar in tafi da kowa.
Kai kaɗai? Yau da can ma ana yawo da kowa da kowa, baka tafi kai kaɗai ba sai yanzu bayan ka riga ka ci zaɓen. Ai yanzu daga ɗan sanda sai mu. Dole ne ba in za ka tare da kai za mu tafi.
Gaskiya.
Abin da suke faɗi cewa yanzu na ci zaɓe. Kar in tafi da wasu wanda za su ɗan yi masu ihu. Shi da abin da suke shakka kawai. Ba damuwa. Ok, ba komai, gani nan ina a hanyar Allah. I'm very sorry please da Allah. Gani nan zuwa, gani nan zuwa haba. Okay, to no problem insha Allah. Thank you very much indeed. Na gode. Yawwa. Hello? Mu je da Allah please, let's go. Eh. Ah, haza amurullahi gaskiya ne. To ai duk in bawa ya tsaya wa Allah, Allah ya isa masa. Eh to nagode ƙwarai, nagode ƙwarai. Eh nagode to insha Allah yawwa. Hello, assalamu alaikum. Alhaji Usman. Na'am, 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 na'am. Eh to godiya nake sosai insha Allah, alhamdulillah. Eh ikon Allah ne wannan, nagode ƙwarai, nagode. To insha Allah yawwa. Hello? Okay, eh na ɗauki wayan ne kawai ban gane ba. To ya suka yi da yin Allah, ya za su yi da yin Allah? Ai duk wanda Allah ke so shikenan, baya buƙatar wani bara ko ubangida. To alhamdulillah, na gode, na gode insha Allah. Yawwa. Allah taimaki shugaban jam'iyya. A to ai suna ganin kamar bawa iyawa ne. To Allah iya mana. A to nagode, nagode yawwa insha Allah. Ga nan ina zuwa party office yanzu insha Allah. Nagode. Yawwa. Wai ina sauran convoy din suke ne? Driver, I'm talking to you. Waye wannan?
Just exactly the time. Kana da natsuwa, distinguished senator. Amma dai shawarar zan baka, ka ƙara yin natsuwa. Domin idan ba haka ba, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter da sauran social media za a fara rubuta sunanka da lakanin RIP.
Distinguished Senator, sir, please be calm. Calm, calm, calm.
Mai girma ciyama, ya kamata ka ci gaba da bayani don mu san matakin da za mu ɗauka.
Ba komai. Mu ci gaba da haƙuri. Ko mu sani cewar dan Allah ya bashi wannan zaɓen fa ba wai an bashi mukulli ko kuma wani tikiti ba ne na yin rashin mutuncin da suka saba. Muna sanar da cewar yaransa ba su da kirki. Sannan tabbas sai mun nuna wa Musa Haske cewar bai isa ya dinga saka yaransa suna cin mutuncin 'ya'yan jam'iyya ba. Yanzu ku duba rashin mutuncin da ya je yi. Yaransa ne fa suka je suka tare ciyaman ɗin mazaɓar Gwagwawa. Kuna ganin fa? Idan ya zo kuma za mu gaya masa sharuɗanmu da conditions ɗin da za mu bashi na cewar dole ya zauna lafiya. Honorable, distinguish, ka yi haƙuri, ka ba wa zuciyarka ruwan sanyi da salama, a yi haƙuri, za ga abin da Allah zai yi.
Ai mai girma ciyama, dama na faɗa maka. Ya raina mutane.
Salam. Eh, shi ne. Musa Haske. A wane yanayi yake yanzu?
A'a. Sarka.
Haba.
Ya ake ciki ne?
Lafiya, ina ka aje wayarka ne?
Wayata tana sama tana caji.
Sai faman kira nake baka daga ba.
Wallahi caji take yi ne, ban san ka kira ba. Maybe tana na sa ta a silent ma na manta. Lafiya?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Na yi ma sarki laifi ne.
Sarki. Waye sarki kuma?
Ka gane? Mu dai a bar magana. Mu je sama zan ma bayani.
Ke to shikenan.
Assalamu alaikum. Gida ya haka ne? Ya haƙuri mana, kakkaca. Wai me yake faruwa ne? Tunda aka ce an ɗauke wannan jakar kake wani irin shaye-shaye, ya haƙuri mai gida. Ka yi haƙuri ya haka?
Ka gan shi?
Wa na gani?
Shiga inda ya ɗauki jakan mu.
Ni wallahi ban gan shi ba.
In ce maka ƙara dawowa gidan nan sai ka gan shi ba.
Amma wannan shaye-shayen yayi yawa, ka yi haƙuri yanzu wannan ɗin zan iya ajiye maka, ka gane?
Kai saurara da.
Zan ajiye ma wallahi ba abin da zai faru da shi, kawo ka gani.
Kai ba na abuna da Allah saurara ka ji.
A'a ba haba mai gida. Ba ka da wata matsala, har sigarin ma kakkasha, ka yi haƙuri. Kakka damu mai gida.
Kai ya kake min irin wannan ne da Allah saurara.
Kakka wani damu. Wannan
Kai? Takewa fa kai.
eh mana takewa ne babba.
To me kake so in ja kenan?
A salatin annabi za ka jajja, yana maganin masifa da bala'i a kowane lokaci. Ɗan Amadu.
Ni zan yi salati? Ni?
Sunan ka ɗan Amadu, kai musulmi ne fa.
Dama musulmi ne ni?
To, ba damuwa, bari in je in dawo, ni dai zan yi wazilin ɗin yan ya za in ga wannan gayan na gano duk inda suke.
To ya kake tafiya ne kai?
A ba dole marewa.
Kai? Ka tafi?
With due respect, sir, transfer is necessary.
Transfer kuma? Zuwa ina?
Ah.
With due respect, distinguished Senator, sir, please. Nice one. Easy, take it easy. Cool down, cool down, cool down. Nice one. Nice one. Good. Excellent. Excellent, sir.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba banda yarda in kowace harka, kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku.
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi dai tuni ke takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
a Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Hi guys, maza da mata. Bari na nuna muku gidana. Kun gani? Wannan shine falo na, shine duniyata. Kun ga ango na, abin alfahari na.
Ina so igiyar aurenki ya zame min makaman da zan iya kare ki.
Sai na yi duk yadda zan yi na ga na aure shi, tunda ba dan ita kaɗai aka yi shi ba.
Ina so dai dama in sanar da ku ne cewa gaskiya ina son Zainab. In an bani dama ina so zan aure ta.
Ka rasa wacce zaka aura duk matan duniyan nan sai ‘yar uwata kuma ƙanwata.
Wai ke ce mace ta farko da aka fara yi wa kishiya, ko kuma ke ce mace ta ƙarshe da za a yi wa kishiya?
Haba dan Allah, a ina ma ake irin wannan?
Ba ke ce kika ikirari da bakin ki ba ke ce ba ke da ɗanki ya aure ta ba?
Kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited, bayan samun nasara da suka yi da kawo muku shirinsu mai suna Mijin Hajiya, a wannan karin sun dawo da wani sabon salo, shirin da suke lakabi da Auren So.
Me yake faruwa ne?
Duk da na san cewa tarayya ta da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ko da yana ne da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya ce yana son ki, zan iya gasa da shi.
Lallai shi ma mijin nan na mai mana tantirin ɗin iska ne. In ba rashin mutunci ba, ina kai ina kanwar matarka.
What? Gagarumin matsala na zo in sanar da ki.
Na shiga uku.
Mun nima ina son ɗauki fansa a kanta.
Auren So. Mashirin shirin Umar Wonderful, wanda ya bada umarni baban nan One Boy.
Kawai ta ba na son ganin ka a cikin ɗakin nan. Domin ba zan iya zama da fasiki ba.
Wallahi in kika ci gaba da faɗa min waɗannan kalaman, na rantsi da Allah zan miki abin da ranki baya so.
Har akwai abin da za ka yi da ya wuce cin amana na da ƙanwata?
Ke yanzu 'yan akuyancin naki har ya kai ki dinga haikewa mijinta? Duk zagaye-zagayen da kike da leƙe-leƙen shagunan nan na samarin unguwan nan, har kuma abin ya kai ga gidan mijin 'yar uwarki?
Wallahi Umma, babu wani abu tsakanina da shi, Allah.
Auren So. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Wonderful Official TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci kora gora kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.